Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna a cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana. Mun tsaya daidai inda Fauziya kuwa tana jin sanda Anti Safiya ta kira mama ta gaya mata. Wani irin farin ciki ke ƙara lulluɓe ta. Wai yau ita ce ɗauke da cikin Salim? Shafa cikinta ta yi wanda ba za ka gan shi ba, ka ce akwai ciki na wata 4. Ta ce, "Allah na gode ma, ko ba komai na san Salim zai gane bani da masaniya akan abin da yake tunani na aikata." Tunanin yadda za ta yi ta karɓi wayarta daga hannun Anti Safiya take ta gaya wa Salim kyakkyawar albishir, amma tana jin nauyin tambayar ta. Bayan sati 2, Anti Safiya zaune a falo tana yankewa Walid farce, Fauziya ta shigo da sallama. Sanye take cikin wata baƙar doguwar riga irin na Larabawan Dubai, ta yi rolling ɗin mayafin rigar, ta yi matuƙar yin kyau. Ga wani irin haske mai sheƙi da fatar jikinta ke yi, ta yi luf da ita kamar Balarabiya. Amsa sallama Anti Safiya ta yi. Wuri Fauziya ta samu ta zauna kan ɗaya daga cikin jerin ƙawatattun kujeru da ke ɗakin ta ce, "Wash Allah na, anti na gaji sosai, ni wallahi ji nake kamar na daina zuwa awo ɗin nan, wallahi duk ranar da na je da ciwon kai nake dawowa." To yanzu kuma littafin zai ɗora. Hararar Anti Safiya ta yi ta ce, "Ki daina zuwa awo saboda kina raguwa ko? Ke kullum ƙara ragwanci kike yi kamar kanki farau ciki? To wallahi idan za ki saki jiki ki dage ki saki jiki. Idan kika koma gidanki ya za ki yi da aikin gida? Ko haka za ki riƙa langwaɓewa? Ba ki san ana so mace mai ciki ta riƙa motsa jiki ba? Hakan ba ƙaramin amfani gare shi ba, ko haihuwar kika zo za ki ga kin haihu cikin sauƙi da yardar Allah. Yanzu ki tashi ki je ki watsa ruwa, za ki ji gajiyar ta ragu, ki zo ki ci abinci. Wayar kina nan na sami ki caji, sai ki ɗauko." To anti, Fauziya ta faɗa ta nufi ɗakinta cikin zumuɗi da farin ciki. A ranta tana cewa Salim shine mutum na farko da za ta fara kira. Yau za ta ji muryar hubby ɗinta, masoyinta, iya tsawon lokacin da ta ɗauka ba tare da shi ba ta kuma ji muryar shi ba. Ko a waya, ba ƙaramar azabtar da zuciyarta hakan ya yi ba. Dan dai bayan da za ta yi ne dole ta daure ta bi na gaba da ita, amma fa ta azabtu iya azabtuwa a cewarta. A ɓangaren Kairat, yau ta tashi da wani irin zazzaɓi da ciwon kai, ga wani irin kasala da ke addabarta. Tun tana daurewa har dai ta ji ba ta iyawa, duk da ta san dalilin rashin lafiyar nata. Rasa inda za ta sanya kanta ta yi, gashi Salim tun da Fauziya ta bar gidan baya kula ta. Sunan dai suna gida ɗaya ne kuma tana matar shi, amma babu wani abu da zaka gani tsakaninsu wanda zai nuna ita da Salim ɗin mata da miji ne. Daurewa ta yi ta lallaɓa ta nufi ɗakin Salim duk da jiri da ke ɗibar ta. Zama ta yi gefen gadon shi cikin murya ƙasa-ƙasa irin ta marar lafiya, jikinta na kyarma, ta ce, "Da Allah Salim, ka taimaka ka kai ni asibiti, wallahi tun jiya ban yi bacci ba, ina fama da matsanancin ciwon kai." Ɗagowa Salim yayi ya kalle ta, ya ga yadda ta rame sai wani uban fari da ta ƙara, idonta duk sun faɗa. Kana ganin ta zaka tabbatar da tsananin azabar ciwo da ke addabar ta. Take ya ji wani irin tausayinta ya dira a zuciyar shi, ya ce, "Ki je ki shirya, zan kai ki asibitin." To kawai ta ce ta nufi ɗakinta, jim kaɗan sai ga ta ta fito sanye da wani makimancin hijab. Kallo Salim ya bi ta da shi, dan tun da yake da Kairat ya san bai taɓa ganin ta da hijab ba tun kafin ta yi aure, har yanzu ma da ta yi auren ba ta sa hijab. Shi bai ma yi tsammanin za a samu hijab cikin kayanta ba. Kan mashin ɗinsa ya ɗauke ta suka nufi asibiti. Suna isa suka yanke kati sannan suka je ofis ɗin likita. ‘Yan tambayoyi makar tana ba shi amsa, inda kuma ta ga akwai ƙarin bayani sai ta yi mashi. Sirinji ya sa aka zuƙi jininta, ya kira wata nurse ya tura ta lab a yi gwaji. Bayan minti 20 ta dawo ɗauke da takardar sakamakon. Mara gaskiya an ce ko cikin ruwa jiɓi yake, haka ne kuwa ya kasance da Kairat. Don kuwa tun da nas ɗin ta shigo da takardar sakamakon gwajin jikinta ke karma, amma tana ƙoƙarin dakewa don gudun kada Salim ya fuskanci halin da take ciki. Amsa takardar likitan ya saka farin glass ɗin shi, ya gama dubawa sannan ya ɗago ya kalli Salim, fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya miƙa wa Salim hannu suka yi musabaha, ya ce, "Congratulations, ina taya ka murna, matarka na ɗauke da ciki." Wani muguwar faɗuwar gaba Kairat ta ji har da firgita. Ci gaba da magana likita ya yi, "Ciki na tsawon wata 4." Kafin likita ya ƙarasa faɗin abin da zai faɗa, Kairat ta fasa wata uwar ƙara tare da durƙushewa inda take tana dafa cikinta. Tana faɗin, "Wayyo ciki na, zan mutu, wayyo Salim, zan mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Salim ya faɗa, "Dakta, da Allah taimaka mana." Wani su Kairat. Da sauri likita ya kira wannan nurse ɗin, aka kama Kairat aka ɗora ta kan wani gado da ke cikin ofis ɗin.
Wata allura likita ya mata kafin a ɗaura mata ruwa, bacci kuwa ya awon gaba da ita. Ganin ta yi bacci ya sa Salim fita daga ofis ɗin, ya fidda wayar shi cike da farin ciki, ya kira lambar mama ya sanar da ita halin da Kairat take ciki. Zo ka ga murna gurin mama har da taka rawa, suna gama waya ta hau shirin zuwa asibiti. Salim fa bakin shi ya ƙi rufuwa saboda farin ciki da shi ma yana so ya ga ƙwanshi a duniya, amma ya so a ce wannan ciki tare da Fauziya ne. Amma ko Kairat ɗin ma ya yi farin ciki, ashe dama rabo ne ya sa haka ya faru tsakaninsu da har aka samu rabo, Allah kenan. Ai fa kuma sai tunanin Fauziya ya dawo mishi sabo fil, duk da dama kullum da tunaninta yake kwana da shi yake tashi. Kusan awa 2 sannan Kairat ta farka daga baccin da ya ɗauke ta sakamakon allurar da likitan ya yi mata. Da mummunar faɗuwar gaba ta tashi don tana zaton ko likitan ya gaya masa Salim watannin cikin nata. Lokacin kuma ruwan da aka sanya mata ya ƙare. Wannan nurse ɗin ce tsaye a kanta, ta cire mata ruwan sannan ta fita daga ɗakin, ko minti 2 bata yi ba ta fita. Ko minti 2 bata yi ba da fita Salim ya shigo. Kairat na ganin shi ta yi wani irin razana tana niyyar saukowa daga kan gado. Salim ya ce, "Haba Kairat, me yasa kike haka? Ko baki san abin da ke tattare da ke bane? Ya kamata ki kintsu, kada ki janyo mana asara kuma." Wani irin murmushin jin daɗi Kairat ta yi, ko ba komai ta san Salim bai san watannin cikin nata ba. Lankwabar da kai ta ce, "Ka gaya ma likita ya sallame mu, na warke, ba ni son zama a asibitin nan." Eh, dama ya ce idan ruwan ya ƙare za mu iya tafiya, yanzu ki tashi mu tafi, amma za ki iya hawa mashin ɗin ko dan samu mota? A'a, ba komai, zan hau mashin ɗin, ai na ji sauƙi sosai. Tashi ta yi ta sanya hijabin nata, Salim ɗin na gyara mata, mama ta yi sallama. Ansawa Salim ya yi yana matsawa nesa da Kairat cike da jin kunya yadda mama ta iske su ɗin. Kallon shi mama ta yi ta yi wani guntun murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Ƙarasawa ta yi wurin Kairat ɗin ta kama hannunta tana jera mata sannu, ita ko sai wani langwaɓewa take, ita dole ga mai ciki. Salim ne ya ce, "Ai yanzu ma za mu wuce gida. Allah ma ya taimaka da mun sha bamban tun da muna shirin tafiya kika zo. To alhamdulillah tun da na zo, ka je ka samu muna a daidaita sahu sai mu hauni da ita, kai kuma sai ka biyo ma mashin ɗin." To kawai Salim ya faɗa sannan ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Bayan mintuna 10 sai gashi ya dawo da agwagwa da buje. Mama da ke riƙe da hannun Kairat tana tafiya ririta ta kamar wata jaririya. Suka shiga agwagwa da buje. Salim ya biya kuɗin sannan suka ɗauki hanyar gida. Bangaren Fauziya kuma tunda Anti Safiya ta bata wayar ta bata buɗe ta ba. Sai yanzu tana zaune tsakiyar gadon ɗakin ta, kaɗaici ya addabe ta. Su Walid da Ahmad da Walida ba su nan, sun fita shan ice cream su da babansu. Wayarta ta ɗauko ta kunna, tana kallo ta kawo haske ta gama loading sannan ta kunna. Sim ya fara updating, yana gamawa tare da shigowar saƙonnin Salim kusan guda bakwai. Zama Fauziya ta fara duba saƙon ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai yana sanar da ita ya dawo gida yana jiranta a ɗakinsa. Mamaki ne ya kama ta da ta duba shi lokacin shigowar saƙon da kuma kwanan watan shi ya yi daidai da ranar da Salim ɗin ya rubuta mata takardar saki. Sauran saƙonnin kuma yana so ta gaya mashi inda take. Wani saƙo kuma rantsuwa yake mata da Allah shi fa bai sake ta ba. A wani message ɗin kuma yana roƙonta alfarma da ta taimaka ma rayuwar shi, duk inda take ta gaya mashi ko ina ne zai zo ya same ta. Fauziya tana gama karantawa saƙonnin ta fashe da kuka. Wani irin tausayin kansu ita da Salim ya kama ta, wannan wani irin murɗaɗɗen al'amari ne. Fitowa ta yi daga ɗakin tana kuka ta nufi ɗakin Anti Safiya, kusan karin suka yi da ita tana niyyar fitowa daga ɗakin. Kallon Fauziya ta yi wadda duk ta bi ta ruɗe, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, ta ce, "Ke lafiya? Me ya faru na ganki haka?" Wayarta ta miƙa mata ta ce, "Anti Safiya, ki karanta waɗannan saƙonnin wanda Salim ya mani ne duka." Amsar waya Anti Safiya ta yi ta fara karantawa. Fauziya na ƙara mata bayanin inda bata gane ba. Sauke ajiyar zuciya Anti Safiya ta yi ta ce, "To iko sai Allah. To tunda ya ce haka ki kira shi ki gaya mashi inda kike ya zo sai mu ji ƙarin bayani daga wurin shi." "To shi kenan Anti," haka ta faɗa ta amshi wayarta ta koma ɗaki. Koma ta yi kan gado ta zauna ta tattara dukkanin nutsuwarta ta lalubo lambar Salim ɗin ta danna kira. Tana ta ringin ba ɗagawa, sai gab da za ta tsinke ta ji an ɗaga. Shiru ta ji tana share hawaye tana jiran ta ji mai Salim zai faɗa. Cike da mamaki ganin kiran Fauziya Salim ya fara magana, "My wife, ke ce ko dai mafarki nake? Ashe dama za ki iya tafiya ki bar ni? Haba Fauziya, me yayi zafi haka? Ko me ne miki bai kamata ki hukunta ni ta wannan hanyar ba." Cikin muryar kuka Fauziya ta ce, "Hubbi, ni ce ya kamata in faɗi haka ba kai ba, saboda laifin da ban aikata ba kuma bani da masaniya a kan shi ka sake ni.
Sai kuka ya ƙwace mata. Katse ta yi, "Ki daina furta kalmar saki. Fauziya, wallahi tallahi ban sake ki ba, har yanzu har gobe a matsayin matata take, saboda ni dai na san ban sake ki ba." Sauke ajiyar zuciya ta yi dai ita abun ya gama ɗaure mata kai. To idan Salim ya ce bai sake ta ba, waye ya rubuta takardar saki ya ajiye mata? Kawai dai yana so ya mata yawo ne da hankali, amma ga rubutun shi ɓaro-ɓaro. "Yanzu kina ina? Ki gaya min please." Ajiyar zuciya ta yi, "Salim, ina Abuja." "Dama can kika gudu? Ai ko gobe ina zuwa. Dan ma yanzu yamma yayi ni, amma gobe insha Allahu asubanci zan yo in zo in ɗauki matata." Murmushi Fauziya ta yi wanda sai da Salim ya je sautin shi, shi ma murmushin ya mata kafin su ci gaba da firar missing ɗin juna da suka yi. Kairat kuma tunda suka dawo gida ta kwanta kan gado tana ta wannan lanƙwasar, ita ga mai ciki, ita ko mama sai nan nan take da ita. Ji ta yi ta gaji da kwanciyar, wayarta ta ɗauko ta dawo falo ta zauna kan kujera ta buɗe data ta fara chatting. Mama na zaune gefe sai jera mata sannu take, amma saboda tsabar wulaƙanci ba ta ma ɗagowa ta kalle ta bare kuma ta amsa. Kusan minti 30 suna zaune a haka, Kairat sai chat take tana murmushi lokaci zuwa lokaci. Kafin ta ɗago ta kalli mama cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Yunwa nake ji kuma ba zan iya shiga kicin ba." Jiki na rawa mama ta ce, "Me kike so? Sai na shiga na dafa miki. Dama ai bai kamata a ce kin shiga kicin ɗin ba, kamata yayi ki zauna ki huta, duk wani aiki ki ajiye shi har Allah ya sauke ki lafiya." Murmushin gefen baki Kairat ta ce, "Ok, to ki shiga kicin ki dafa min jollof ɗin taliya ki kuma sa daddawa." Miƙewa mama ta yi ta nufi kicin tana faɗin, "To taliya kike so? Yanzu zan dafa maki ‘yar albarka, Allah dai ya miki albarka." Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana.